Virginity test, wato gwajin 'yan matanci, shine abin da ake yi wa 'yan mata a South Africa. Ma'ana, idan mace ta isa aure, kafin a aurar da ita za a zo a gwada ta. A tabbatar da cewa ta san ɗa namiji ko ba san ɗa namiji ba. Idan har an tabbatar da cewa ba san ɗa namiji ba, za a bata certificate. Bacin an ba su wannan certificate ɗin, za a yi bikin karrama su. Kamar shi gani, za a sa musu hula kamar wanda suka yi graduation. Sannan wannan certificate ɗin da za a ba su shine zai tabbatar da cewa za su iya auruwa. Idan kuwa suka yi gwaje-gwaje, suka yi maneuver ɗin, suka gano da cewa wai kin san ɗa namiji, to na farko ba za a baki certificate ba, na biyu ba za a baki ba a miki ɗigon goshi ba, sannan na uku ba za a yi wannan bikin karramawa tare da ke ba. Sannan na huɗu, kin jawo iyayenki abun kunya a gari, sannan kuma kin zama mujiya, babu wanda zai aure ki. Amma fa sai dai wani hanzari ba gudu ba, manya-manyan likitoci kuma game da haɗin World Health Organization sun ce wannan gwajin da ake duk ƙarya ne. A likitance da kuma kimiyya da fasaha babu wata hanya da aka bi domin ka gano da cewa an taɓa kwanciya da mace ko ba taɓa kwanciya da ita ba. Domin duk masu wannan gwaje-gwajen suna neman wata fata ce a cikin gaban mace wanda ake kira da hymen, wasu Hausa suna kiranta da labule. Wannan fatar kuwa akwai matan da ba ma a haifarsu da ita. Sannan wasu matan tasu tana buɗewa da kanta, ba ma sai lallai an sadu da ita ba. Kuma kenan idan aka haifo mace babu wannan, ko kuma ta yage daga baya, wani zai iya zuwa ya ga babu ita kuma ya zo ya mata sharri, a tsane ta, kuma ta rasa mijin aure. Ƙasashe irin su India tuni sun haramta wannan aiki. Kuma ƙasashen Turawa irin su Romania a wannan shekarar su ma an yi banning ɗin shi baki ɗaya. Shin me ra'ayinku dangane da wannan virginity test ɗin? Allah ya sa mu dace.